Fa wata sabuwa yanzu yanzu wani tsohon soja ya fito cikin ɓacin rai, inda ya ɗauki alƙawarin lalle sai ya kawo ƙarshen Bello Turji da yaran Bello Turji akan irin abubuwan da suke yi a jihar Zamfara. Idan ba ku manta ba, shi dai Bello Turji lalle babban ɗan bindiga ne wanda ya addabi yankin Zamfara da Sokoto. Ko da wani lokaci yana yin garkuwa da mutane domin a bashi kuɗin fansa, sannan kuma yakan sa haraji, musamman idan lokacin damuna ya yi. Ya ce duk wanda yake son ya shiga gonar shi noma, lalle sai ya bada kuɗin wannan haraji. Idan kuma ka kuskura ba ku biya kuɗin wannan haraji ba, duk ƙauyen da aka sa musu wannan haraji, to Bello Turji zai zo da yaransa ya kama mutanen ƙauyen nan, ya kashe wasu, sannan kuma ya garkuwa da wasu. Abinda Bello Turji kenan yake yi ko da wani lokaci. To dalilin da yasa wannan tsohon soja ya fito ce lalle in dai ya ga Bello Turji, to ko shi ko Bello Turji, ɗaya zai kashe ɗaya. Idan kuma Bello Turji shi har ya isa namiji ne, to ya faɗi inda yake. Shi wannan soja ya ɗauki alƙawarin shi ma zai haɗa zuga ya je tunkari inda wannan Bello Turji yake, ya kashe shi domin a huta. Abin da zai baka mamaki shine ita gwamnatin Najeriya ko da wani lokaci zaka ji tana ɗaukan ma talakawa alƙawarin cewar idan ta hau mulkin ƙasar nan, lalle za a samu tsaro 100%, sannan kuma hanyoyi za a gyaggyara, makarantu za a gyaggyara, ƙauyukunmu inda babu makarantu ko kuma makarantu suka lallace shi ma za a bi su za a gyaggyara, sannan kuma inda dama za a gina sabbi. To amma kuma wannan duk wani ɗan siyasa da zai hau mulki a Najeriya wannan alƙawarin yake ɗauka, amma kuma alƙawari ne na ƙarya wanda ba cika shi suke yi ba. Domin tun daga zamanin mulkin Sardauna zuwa yanzu, alƙawuran da 'yan siyasa suke ɗauka a ƙasar nan tamu, lallai da a ce suna cika shi 100%, to ni na tabbatar da yanzu Najeriya ko ina an gyara ta 100%. Amma abin da zai baka haushi shine ku duba ku ga zuwan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kwanan nan fa, kuna ji aka je aka sa sola na biliyan 10 a gidan gwamnati. Maimakon wannan biliyan 10 da za a kashe a gidan gwamnati a banza, ya kamata a ce lalle an kashe ta ne ɓangaren gyaran NEPA, an gyara NEPA a ƙasar nan yanda NEPA za ta gyaru. Duk irin waɗannan manya-manyan kamfuna irin na su Dangote da ake kai su jihar Legas, to ya zamanto a ce an kawo su arewacin Najeriya, irin su Kano, Kaduna, Jigawa, Abuja, ya zamanto duk akwai irin waɗannan kamfuna domin matasanmu su samu aikin yi. To amma yanzu da dama yanzu a arewacin Najeriya menene ya durƙusar da mu? Haɗa rashin tsaro, sannan da rashin wutan NEPA. Na farko kaga shi rashin tsaro komai ma tana shafa, domin yanzu 'yan kasuwa masu bin hanyoyi gari da gari, sanadiyar waɗannan 'yan bindiga yanzu wannan kasuwanci ya durƙushe, ba sa yin sa. Da dama yanzu wani lokaci ziyara kake so ka je ka kai ma ɗan uwanka, to amma menene, ka san hanyar nan babu kyau saboda 'yan bindiga suna zama, kana ji kana gani dole ka haƙura da kai wannan ziyarar. A'a, wani ma aure ne yake so ya je yayo a wani ƙauye nasu can, to amma saboda ya san gurin babu tsaro, yana zaune a cikin gari, dole yana ji yana gani saboda wannan matsalar 'yan bindigan, yana ji yana gani zai haƙura. Akwai kuma 'yan kasuwanmu wanda zaka samu daga nan Najeriya sukan fita Nijar ko Chadi domin su je su sayo kayan kasuwancin su su kawo shi nan Najeriya. To yanzu saboda wannan matsala ta rashin tsaro sun daina, babu. Sannan idan ka dawo ɓangaren wuta NEPA, zaka samu akwai masu injinan niƙa, akwai masu walda da abubuwa da dama dai wanda ake lalle fiye da wutar NEPA. To amma yanzu sanadiyar rashin wutar NEPA nan gaba ɗaya wa'innan sun durƙushe. Yanzu abin da zan baka mamaki shine yanzu ka je Kano, zaka ga akwai manyan kamfuna wa'inda da duk suna aiki shekaru 20 da suka wuce baya domin akwai wutar NEPA. To amma yanzu rashin wutar NEPA ya riga ya ƙamari. Idan sun kawo wutar NEPA yanzu a Najeriya, sai ka ga da an kawo ta wani lokaci awa 2, awa 3 an ɗauke ta. Cajin waya da kake so ka yi yanzu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ana ji ana gani yanzu shi yasa suka ƙirƙiro wannan solan. Ko ina idan ka bi cikin unguwanni sai ga an kakkafa sola, kan titi sai ga an kakkafa sola, gidajen masu kuɗi sai ga an kakkafa sola. Ma'ana dai shi talaka ko da wani lokaci shi zai dinga shan wahala. Abin da zai baka mamaki, idan yawa ne talakawa a ƙasar nan sun fi yawa 100%, to amma kuma wajen rashin haɗin kai da daƙiƙanci talaka ya fi kowanne. Domin da menene, da talakawa suna haɗa kansu 100%, na farko duk irin wannan wulaƙancin da gwamnatin Najeriya take mana ba za ta yi mana ba. Idan ɗan sanda za a ɗauka, za a ga talaka ne. Idan soja za a ɗauka, za a ga talaka ne. Idan ma'aikacin banki za a ɗauka, za a ga talaka ne. Idan ma'aikacin gwamnati za a ga talaka ne. Duk dai wani aiki za a ɗauka, za ka samu 'ya'yan talakawa su ne gaba gaba. Su na masu kuɗi ko da za a ɗauke su irin wannan aikin, za ka samu sai da a ba su irin manajan banki ko kamfani ne, za ka samu su ne manajan kamfani. In shugaban 'yan sanda ne, za ka samu sai da irin duk muƙamin da za a ba ɗan mai kuɗi, shi ba a ba shi ƙaramin muƙami, babban muƙami ne ake ba shi. Duk wani aiki ko wanda yake koma baya za ka samu talaka ne.
Shi ke wannan aikin. To amma abin da zai baka mamaki, idan 'yan siyasan nan suka yi mana alkawari cewar za su yi mana kaza, za su yi mana kaza, idan sun hau mulkin nan ba su yi ba, ya kamata kaga a ce mun yi musu bore ne, mun yi zanga-zanga, mun nuna musu cewar fa alkawari kaza suka ɗauka za su yi mana, kuma yanzu ba su yi mana ba. To tunda ba su yi mana ba, lallai sauka a mulkin nan, ba ma buƙatar su. To amma abin da zai baka mamaki shine sai ga talakawa mu ba sa ba mu goyon baya. Da an fito aka ce za a yi wannan zanga-zanga, sai ga talaka ɗan uwanka shi zai fito ya fara karya ma baya, ya ce ai yanzu ba a ja da gwamnati. Idan ka kuma kusa kashe zaka ja da gwamnati, to zaka samu matsala. Gashi dai dokar ƙasa ta tana cewa idan mai mulki bai muku adalci, ku fito ku yi zanga-zanga, ku nuna ɓacin ranku, ku nuna musu cewa abin da yake kuskure ne, domin a samu a gyara. Dama mulkin an hau dan kai talaka ne ka ji daɗi. Shi mai kuɗi dama ko da wani lokaci yana cikin jin daɗi. Kuma duk wanda zaka ga ya hau mulkin ƙasar nan, ko gwamna ko ɗan majalisa, shi dama mai kuɗi ne, ba talaka ne shi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Duk wanda ya san ya yarda da Bello Turji ɗan bura uba ne, duk wanda ya yarda da Bello Turji ɗan durun uwa ne, mai share ɗin wannan bidiyo. In dai ka yarda da Bello Turji ɗan durun uwa ne, in dai ka yarda da Bello Turji ɗan bura uba ne, ka min share ɗin wannan bidiyo. Saboda wallahi tallahi ko na yi rantsuwa ban kafara, waɗannan mutane 24 da aka kashe na Edo State, wallahi Bello Turji shi ya kashe su. To ina da hujjoji mana. An kama su ne a matsayin ana zargin su da kidnapping, ana zargin su da barayi ne, 'yan Boko Haram. To su waye Boko Haram? Ku bani ansa da kanku, su waye Boko Haram? Ku ce min ɗan durun uwa Bello Turji. Ku ce min ɗan kutumar durun uwa Bello Turji shine Boko Haram, shine bandit. An kashe muna mutum 24 waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a matsayin bandit, a matsayin 'yan Boko Haram a ƙasar azzalumai, a ƙasar arna. To su waye suka kashe su? Ku ce min Bello Turji. Saboda idan har gwamnati za ka yaƙa, ka karɓi makamai ka yaƙi gwamnati. Idan kuma mutane za ka yaƙa, ka karɓi makamai daga hannun gwamnati ka yaƙi mutane. Amma ɗan kutumar durun uwa shege matsoraci, da ta ƙare mai sai ku ga ya fito online yana cewa gwamnati tana da sa hannu, kaza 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 kaza. Ɗan durun uwa matsoraci kawai, durun uwanka. Mu yanzu 'yan ba ma tsoron ta kwana na sha uwa aradu. Ga yana ana kashe waɗanda ba su ji ma ba su gani ba, balle mu da muka ji muka gani. Masu maganin azzalumai, masu maganin 'yan durun uwa. Wallahi sai na addabi gwamnatin Najeriya ni, wallahi sai na addabe ta, ba da makami ba, ba da komai ba, da bakin nan da Allah ya ban. Zan zagi durun uwar sanata in zauna lahiya, in zagi durun uwar gwamna in zauna lahiya. Saboda haka idan ka yarda da Bello Turji da Tinubu da 'yan majalisu da sanatoci su suka kashe waɗannan mutane 24, ka min sharing ɗin wannan bidiyo. 'Yan kutumar durun uwa.
To fa ta faru kuma za mu ƙara yaɗawa, tunda dai an ce mu ba ma yaɗa ba alkhairi. To yanzu ga sojoji da polisawa, abin kunya, an kama su yanzu suna supplying bindigogi, suna smuggling bindigogi zuwa cikin wasu state state a Najeriya. Wani state kusan 11 aka kama su suna shigo da bindigogi, wanda kamar sun zama informant ne ko suna yada, suna ɗiban wato makamai suna sayarwa kenan, wanda bayanai ya nuna mana. Muka ce to bari mu zo mu yada abun kunya. To idan polisawa da sojoji suna irin wayan abun, to waye muke gani a Najeriya su fito su kare mu? Dan ni gaskiya abin na dore mun kai, dan mutane da yawa na ta maganganu akan wannan maganar cewa ya kamata a fito a yi wannan maganar, dan Najeriya yanzu ya zama inda ya wuce, ya ma wuce tunaninku. Yanzu sojoji sama da 18 aka kama, polisawa kuma 15 aka kama. Abin kunya, wai da ga su an kama su dumu dudun hannu da hannayensu suna kai, suna ɗiban makamai, suna smuggling arms, suna kaiwa wasu jihohi a cikin Najeriya. Wanda abun ma ni gashi ba ni na faɗi ba, mutanen ogannin ku suka fito suka faɗi. Ga AIG, ga Christopher Samuel ne ko me ake yawa, sun fito su da suka yaɗa wannan abin ciwo, abin kunya. To me ya kamata a yi ma irin wayannan mutanen kuma Najeriya? To irin wayannan abu ma da ke faruwa, kun san kawai Najeriya ba kwanciyar hankali. Abu da sa nake wannan maganar ba don komai ba ne, idan polisawa da sojoji muna ganin su ne za su kare ma Najeriya, to ga su kuma an fito da su, ana fito da gurɓatattu a ciki, ana nuna mata waye kake ganin zai iya kare ka Najeriya? Allah ya sa mu dace, ko ya faɗi aka cin bakin shi, dan ni abu ma ya dore mun kai. Ana nan, ana nan, ga wani kuma sabon labari, wai polisa sun ce wai sun fito sun ce wai Duk wani police da ya ce ka kawo kuɗi, ko ya ce wai ka kawo kuɗi a yi belin naka, koko kafin ka kai kara ana ko kafin kai lodging complaint wai sai ka biya da kuɗi, wai cewa kar ku taɓa yadda. To mu so nawa aka sha ce mana police is your friend, bail is free, amma kuma dai da aka bail is not free a Nigeria. So nawa za a sha a kama mutum kuma a ce dole sai ya biya kuɗin beli? Yanzu kuma an zo an fito ana gaya mana wani magana daban. Allah ya sa mu dace, ko ya faɗi aka cin baki. Tunda da yanzu an ce gashi kuma ƙara nuna wacce duk wani police ne ce ka bada kuɗin beli, ko ya ce kafin ya kai ka shigar da ƙara suka bada kuɗi, to ku kama shi ko kuma sa video ko tura ma duniya. Ga dai shi na abin da mutanen nan su ma suka fito suka yi magana. Ga polisa an kama, ga sojoji an kama, wanne ne zamu bi a ciki? Ha ba mana Najeriya kullun kenan dinga samun matsala. Allah ya sa mu dace, ko ya faɗi iyakacin bakin shi. Abin da mutane ke ta faɗi kenan, sa ni ma na zo na yi magana.